Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Osinbajo ya kamata a ce APC ta tsaye takara a zaɓen 2023, in ji Peter Obi. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Tsohon gwamnan Anambra Peter Obi ya ce mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo yana da gogewar da zai kawo canji a Najeriya. Obi, ɗan takarar LP a zaɓen 2023, ya ce ya tunkari APC da zimmar su bai Osinbajo tikitin takara idan har suna son ci gaban ƙasar nan. A halin yanzu da ya shigar da ƙara kotu yana ƙalubalantar nasarar shugaban ƙasa mai jiran gado. Ɗan takarar shugaban ƙasar na Labour Party a 2023 ya ce APC za ta iya haɓaka Najeriya ne idan da mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo da ta tsayar da shi takara a zaɓen da ya wuce. Punch ta rawaito cewa Obi ya yi wannan furucin ne yayin da yake gaisawa da baƙin da suka halarci bikin Dele Momodu na cika shekara 63 a duniya, wanda ya gudana a London. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.